حمد الطائعين الشاكرين حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأدارها بقوله الفلك وما لهم الدين الخالق حين التسليم الألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلق محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلى سائر الصحابة وأزواجهم أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Manyan malamai da iyayena da sauran 'yan uwana ɗalibai maza da mata, manya da yara da muka taru a yau Sunday 28 March 2021, الموافق عام الهجرية يوم الأربعاء يوم السابع عشر في شهر شعبان بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1442. Sannan ina mai ƙara tattara godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon taruwa a wannan taro kuma ya nuna mana wannan ranar don taya waɗansu ‘yan uwanmu murnar karancewarsu ma'aurata. Sannan ina mai ƙara tattata muku godiya ta gaisuwa ta irin ta addinin musulunci bi ƙauli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai aure ya kasance umarni ne yana cikin sunnonin annabawa.
Kaga, kaga wannan kurmisheshen ya bar gudu da
Kuma shi auren da idan muka duba tarihi tun daga farkon annabin da aka fara halitta shine annabi Adam a zahiri har zuwa shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa mafi yawa da cikinsu suna aure. Na farko dai annabi Adamu ya aure, annabi Nuhu ya aure, annabi Ibrahim ya aure, annabi Ismail ya aure, annabi Salihu ya aure, annabi Shu'aib ya aure, annabi Musa ya aure, sannan shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya aure. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Ra'd cewa ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. Ma'ana haƙiƙa mun aiko da manzanni da yawa kafin kai ya Rasulullah. Waɗannan lahum muka sanya a su azwajan mata da kuma ƴaƴa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Nisa'i cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Ma'ana ku aure daga abin da ya muku daɗi daga mata biyu ko kuma uku har zuwa ga huɗu, duka za ku iya aura in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yake sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yalqi Allah ta'ala dahiran mudahir fallalqihi fi zawjati.
Ke.
Ma'ana duk wanda yake so ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala dahiran mudahiran, ya gamu da Allah ne yana da mata. Ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa shida sun kasance suna cikin sunnonin Allah. Da cikin abubuwa shida nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kasratul azwaj, ma'ana yawan mata. Yawan mata ya kasance yana cikin sunnonin annaba in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wanda cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo gudun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi allaka zawjatin, ma'ana shin kana da mata? Sannan sabon ya ce la, bi ma'ana yana nufin bayi da mata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi walau jaratin ko ya fara baka da shi? Sai nan mutum ya ce na ko ya fara ba da shi ya rasu. To in kilo ya je ka ba a da ba ko ba da mata zai sha ba dukiya ne. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi anta Daidai wa shi wannan mutum ga shi bai aure. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a anta min ikhwani shayatin walau kunta min nasara la kunta min ikhwani. Wana lalle kai ka kasance kana cikin ƴan uwan shaitan, da a ce ka kasance kana cikin ruhaniyawa, da ka kasance kana cikin Yahudawa, da ka kasance kana cikin ruhaniyawa. Su wa'annan ruhaniyawan da na faɗa shi su za suna cikin nasara ne, amma ba sa aure, za su kulle kansu a ɗaki da kwado ta wata ta wata ba aure. Wani nasarawan ma suna samu su aure, to wanda ba sa auren, Maki sallallahu alaihi wasallam sai da ka kasance kana da cikin su wa'annan mutanen da ba sa aure in ji Maki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin Kitabul Baraka, Maki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji aure don tsoron iyali, to wannan mutum ba shi tare da ni, in ji Maki sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci wayansu mala'iku da su rubuta a tsakanin idon wannan mutumin sa man yi sunnati da aw shirku qitlati, ma'ana ya kai mai wulaƙanta sunnan Allah, to kai bishara da ƙarshen aure. In ji wannan mala'iku za su rubuta tsakanin idon wannan mutumin da aure. To ayoyi da hadisai da suka za kan muhimmancin aure suna da matuƙar yawa. To tun da mun fara wasu da cikin ayoyin da wasu daga cikin hadisan, yanzu za mu yi magana ne akan menene ita kanta hikimar auren da fa'idar auren. To na farko dai, aure ya kasance bin umarni ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hakika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi umarni bisa ga ai aure. Saboda hadisin Abdullahi bin Abi da suka zo wajen Abdullahi bin Mas'ud suna samari, shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya ce musu, kun gani muka zama muna samari, mu ma ga muka zama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muna samari. Amma su abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shi ne: ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu wijaa. Ma'ana ya ku jama'an samari, duk wanda yake da iko a gare ku bisa ga aure to ya aure, domin shi wannan auren aghaddu lil-basar yana mai kiyaye idonka saban ka kalla matan da ba naka ba. Idan ka aure za su zai kiyaye maka wannan, kuma ahsani lil farj zai kiyaye maka farjin kanta kallon matan da ba naka. Dan ka aure shi kenan za ku fitar kallon matan da ba naka ba, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To bayan za ka yi aure ka aurenka, haka ta gaya ba sai ka yi aure ba. Saboda hadisin Abdullahi bin Mas'ud na rawaito cewa wasu mutane uku suka zo gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, sun zo tambaya ya yanayin ibadan shi na safe da na rana da na dare. Da aka ba su labari su wa'annan mutanen guda uku, sai da suka shiru kamar sun ga ƙarancin shi, a ce ba ƙarancin suka gani ba, sai suka ce ina ma ina mu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai mu ba za ki haɗa kan da shi ba. Suka ji shi Allah bai ce gaban Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Allah ta an gafarta mishi zunubin shi wanda yi wanda zai taɓa ma taɓa yin ba. Da ma haka ma ba ta taɓa yiwuwa ba, wai mu ce dama da kanmu. Su ma sun san da aka zai taɓa yiwuwa ba. Sai da suka yanke aka zai taɓa yiwuwa ba, suka wasa na yi ba za su iya ba. Su da kansu. Na farko to a nan kowa zai nuna ƙoƙarin abin da ya iya. Na farko zai nuna ƙoƙarin shi ya ce, shi ya tsakani da Allah kullum zai ƙyamil kullum. Ba wanda bai kamin laifi, shi na shi ƙoƙarin kenan. Na biyu kuma ce ha ha. Shi kuma in ta azumi ne, nan ka da ka dawo ka gan shi ba kullum suna cin azumi ba ya fashi ko sau ɗaya. A wannan tarihi naka na uku na biyu, sai ka ce shi kuma bautan Allah safe rana dare kullum ya bautan Allah. Ba ran da ba bautan Allah shi ka na shi gaskan ne yake kullum kan ya bautan Allah.
Mun gwada bai yi ba, na ce kar Kuma ya ce min to za su Sai na ce kuma yanzu ka bada
Saboda tsananin bautan Allah shi ji ba aure da taɓa yi ba. Ba wani aure wasan zai aure ya ce hana shi bautan Allah in ya aure. Ya sa ma ya sha aure kai Allah ne aure. Aure kai. Sai sa bautan Allah kai sun sa sha komai kai Allah ne akwai.
To kuma wannan ne na samu Ka samu.
Yanzu hikiman aure da Fa'idar ta shi ne kulla alaƙa ta soyayya tsakanin ɓangaren guda biyu, ɓangaren miji ko ɓangaren mata.
A'a, to ni ce yanzu misali inda ma Samson sun ƙwace kyamara din.
Tun daga lokacin da aka ce an kulle aure tsakanin wane wane, to tun daga nan sun zama ɗan uwa, wanda da ba duk wannan auren ba ba za ka san ta ba, kuma ba za ka san ba.
Da ce Samson din ne ma, ai ba Samson ba ne, yan bijilan ne na masa hankali. Da sun ƙwace kyamarar da har yanzu tana nan tana zaman kuɗi a hannunsu kenan, ko ya za a yi?
Ba da ba duk wannan auren ba, ba za ka mata hidima ba, kai ma ba za ta maka hidima ba.
To sai ka zo, yanzu ni bana garin, ina Zaria, ina wurin aiki, sai na zo kuma zan dawo Allah.
Da ba duk wannan auren ba, za ka ce ko in ta shiga ta ƙofar yin ba ai wanda ta zo ciki ciki da zan je a wani gadon ta.
In ka zo sai ka zo sai mai magana zahiri.
In ka ma da za ka yi tafiyan banza ne, ba abin da za a baka, za a baka nan ne share ka za a yi, amma in wani ranka za a iya a baka. To babu gado tsakanin ka da ita, amma an ga an ga akwai gado tsakanin ka da shi. Su ma ƴaƴaye suna da gadon iyayensu in suka mutu, ƴaƴaye za a ba su gadon iyayensu ma su. Ba ba inda jahiliya suke yi ba, domin su zamanin jahiliya yadda suke yi shi ne idan mutum ya rasu, mai ƙarfi shi zai je ɗin masa dukiyar, ce ɗan san na samu wani a ranar ba ya samu dukiya kai. Idan kuma ba ka da ƙarfi, to shi kenan, ni ne gada mana kushe ka, shi kenan ya kushe ka ya kashe ka, da zai je ya kwashe dukiyar tun da shi ne mai ƙarfi. To musulunci ya zo ya rusa ne ya kama wannan ya matsatsala shi ya tafi da shi. To saboda hadisin Abdullahi bin Anas da ya rawaito cewa zamanin jahiliya sun kasance idan mutum ya rasu mai ƙarfi ba sa ba da gado har sai in yaro yana da ƙarfi. Abin da ake nufi a nan shine idan yana da ƙarfi, ka ɗauko takobin ka a nan, shi ma yana takobin shi. Kana ɗaukowa kana kai mishi, ya ɗauko tashi ya kai maka, zai yana da ƙarfi. Zai nuna tsawon bai da shi, sai ka kai da wani ka kai ƙasa, za su ɗauko ta ya fita maka. In Allah ya bashi sa'a to, in Allah ya bashi sa'a ba, ya ga yadda ka lago ta, zai kare wannan fa ba a sake yi ba, zai kare dukiyar. Ka san dukiyar baban, ɗan ɗan ya da ƙarfi zai tsare dukiyar baban. To sai mai ƙarfi ne zai iya tsare dukiyar baban shi. Ma amma ga ƙarfi kana zuwa dai kawai kai ka je ka jau ba abin da za ka iya, sai dai ka kawo ido ko kuma ƙara. To ana cikin haka zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani wanda ake kira da Aus bin Sabit, Aus bin Sabit. Ya rasu a garin Madina. Ya kasance yana ya namiji ƙwara ɗaya, sai mata ƙwara biyu, sai matar shi ƙwara ɗaya, sai rasu. A? Ya rasuwa kai sai duk ɗayan ƙannun baban suka kwashe dukiyar shi. To yawa an ce sai mai ƙarfi duka ya ba ƙarfi, ko kuma ido suka yi sai ƙara. Aka mai za a yi kawai sai aka je aka kai ƙara, matar ta zo ta kai ƙara gujin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa kani kani Audu bin Sabit ne miji na da cewa sai kuma ƙannun babanki suka zo suka kwashe dukiyar shi, ba su ba komai ba. Har kuma yana da ƴaƴaye namiji ƙwara ɗaya, sai mata ƙwara biyu, sai ni ƙannun kuma sun kwashe dukiya.
Kaga.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ce mata komai ba, hatta ta gudun Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi aya cewa للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. ‘Ya'ya maza suna da gadon iyayensu maza don suka rasu, su ma ‘ya'ya mata suna da gadon iyayensu don suka rasu. Amma a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya iyakance ranar wanda zai wannan zai tura, ranar wanda wannan zai tura, bai iyakance sunan abin ba. Ya dai waya mata da maza suna da gado idan iyayensu suka mutu. Ana ce haka, haka ba zai ya ƙara faruwa zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani ana kiran shi da Sa'ad bin Rabi. Malamai suka ce, gwargwadon wanda za su ci gadonka maza alal tasiri su 10 ne, alal tafsiri su 15 ne. Da cikin mutanen shi ne ɗa zai ci gado, ɗan ɗa jika zai ci gado, baba zai ci gado, kaka zai ci gado, ɗan uwa shaƙiƙi zai ci gado, ɗan uwa da abi zai ci gado, ɗan uwa da ummi zai ci gado. Ɗan uwa da ummi zai ci gado, ɗan uwa da abi zai ci gado, sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi zai ci gado, ɗan ɗan uwa da abu zai ci gado. Sannan ammi da abi wanda ammi shaƙiƙi wanda babanku Da mamanku duka ɗaya ne, amma shaƙiƙinka babbanka. Misali kamar wani ne a babanku ɗaya aka haife ku, shi babbanka ne, to ya kasance shi ma zai ci gado idan kawai zai ci gadon ka, cikin za a ci ma zai ci gadon ka. Sannan ɗan uwa ammi da abbi zai ci gado, wanda amminka ne amma babanku ammi da abbi mamanku ba ɗaya ba amma babanku ɗaya, shi ma zai ci gadon ka. Yana ɗan ammi shaƙiƙi zai ci gado, sai ɗan ammi da abbi shi ma zai ci gado. Sannan sai miji, sai baya mai sanin yanci shi ma zai ci gado. Su kuma mata malamai suka ce alal tahasili su bakwai ne, alal tafsiri su 10 ne. Daga cikin mutanen shi ne ɗaya za ta ci gado, ɗaya za ta ci gado, rana jika mama za ta ci gado, sannan kakan da wani ta fi mama za ta ci gado, kakan da wani ta fi mama za ta ci gado, ɗan uwa shaƙiƙi za ta ci gado, ɗan uwa al'abbi za ta ci gado, ɗan uwa al'ummi za ta ci gado, sannan sai mata sai barwa mai sanin yanci ita ma za ta ci gado. To bayan wa'annan malamai idan muka haɗa su total wannan 15 na maza, 15 na maza da kuma 10 na mata, muka haɗa su total za su ba mu 25 ne. To wanda in dai ba wa'annan ba a gado ba wanda zai ci gadon ka sai su. Ko mun shaƙon ƙarshe malamin ka ne ya koya maka karatu ka ɗaukaka ba zai ci gadon ka ba. Sai a ce ga na wannan ga na to ga na malami ba haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kuma abokinka ne kwanta kuke a ce da wannan wai sai a ce ga abokinka tunda ai a gidan shi kake kwana ba kuna a waje ba kuma a ce ba za a ba shi ba, a wannan hauka ne ba a ba shi ba ko kuma hauka ne ba za a ba shi ba. To ba ma haukan ba ne duk da a ba shi sai dai buga ido in ka ga dama ka ɗan mishi tunda abokinka ne kuma malamin ka ne. In aka ba wani sai in ya ga dama ya ɗan mishi tun da san da shi ya fara karatu zai iya ba shi. To a cikin waɗannan malamai suka ce akwai waɗanda cewa to kuma kenan muna da gida shida suke gamsin shi haba da baza. Kuma kenan duk wannan haba da baza muna da gida shida kenan a gaban gado. Muna da gida shida a gaban gado. Cewa na ga shi ne ɗaya da cikin mutanen ha aisabi ya kasance tunda haba da baza ha aisabi ya kasance ana nufin huɗu ne, kuma mutanen da ke cikin gidan su ma su huɗu ne, amma duk wanda gida ya ganta ana bashi nisufi ne, bi ma'ana ana bashi ne huɗu, duk wanda nisufi ana bashi rabi duk wanda yake gidan. Ko kuma in ce biyar, ha biyar ne a gaban gado, ko mutanen da ke cikin gidan su ma su biyar ne. To duk wanda gidan ya kasance ana bashi ne nisfi, ma'ana ana ba shi rabi ne. To su ne mutanen shi ne, kuma ko dai ɗaya yana cikin gidan, ɗaya tana cikin gidan, ɗan wasu ita tana cikin gidan, ɗan wasu abiya tana cikin gidan, sannan miji yana cikin gidan. Ba a yi sami ya kasance ana nufin biyu ne, biyu kacal, kuma mutanen ke cikin gidan su ma su biyu ne. Adadin duk wanda ke da kasance ba ana ba shi biyu ne, za a ba shi ne rubi, mana ɗaya cikin huɗu za a ba shi. Mutanen shi ne bagalin miji ne bagalin mata ne da suke gidan ba. Alu aisami ya kasance ana nufin ɗaya ne, ko mutanen da ke cikin gidan su ma sun kasance mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne shi. Wata kwana gidan ya kasance ana ba shi tumuri ne. To su da mutanen shi ne wannan ko fagalin mata ne ko kuma mata ne, su da suke gidan wannan alu'un. Shi kuma ɗan aisami ya kasance ana nufin huɗu ne, kuma mutanen da ke cikin gidan kuma su ma su huɗu ne. Duk